A ranar Asabar mai zuwa shugaban Amurka Donald Trump ke cika kwanaki 100 kan karagar mulki, sai dai shugaban na shan suka daga ciki da wajen Amurka akan sauye-sauyen da yake yi. Gwamnatin Chadi ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya da mayaƙan sa kai na Tibesti da ke a arewacin ƙasar. Mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya fara wata ziyarar aiki ta kwanaki 4 a ƙasar Indiya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana fatan cewar za a cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine a cikin wannan makon. Shugaban ya bayyana haka ne cikin wani saƙo da ya wallafa ta kafar sadarwa ta Truth Social a daidai lokacin da yake shirin cika kwanaki 100 kan karagar mulki a ranar Asabar mai zuwa idan Allah ya kai mu. Tun farko Donald Trump ya alƙawarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine cikin sa'o'i 24. Sai dai kusan kwanaki 100 bayan komawarsa fadar White House, babu wani sakamako da ake iya gani. Da kwanaki 100 da ke shirin cika, shugaba Trump na ci gaba da shan suka saboda sauye-sauyen da yake ƙaddamarwa a ƙasar ta Amurka. Shugaban ƙasar El Salvador Nayib Bukele ya yi tayin musayan 'yan ƙasar Venezuela 252 da ake tsare da su a ƙasarsa bayan da aka koro su daga Amurka. Ya ce idan har ƙasar ta Venezuela za ta sako fursunonin siyasar ta da ake tsare da su, waɗanda adadinsu ya kusan kai 1,000. Don korar waɗannan baƙin hauren zuwa El Salvador, Trump ya yi amfani da wata tsofar doka da aka riƙa yin amfani da ita a lokacin yaƙin duniya na biyu wajen korar baƙin a Amurka. Tunda dai da ƙasar ta Venezuela ta yi watsi da wannan tai na shugaban na El Salvador, wanda ta kamanta da cin fuska da kuma renin wayo. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin Chadi ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya da mayaƙan sa kai na Tibesti da ke arewacin ƙasar, wanda hakan ya kawo ƙarshen tashin hankalin da aka shafe shekaru da dama ana yi a garin Miski mai arzikin zinare. Wani muhimmin batu da yarjejeniyar ta ƙunsa shine cewar an soke duk wani izinin haƙar ma'adanai a yankin na Miski da gewaye har sai a nan gaba kaɗan. Miski da ke da tazarar kilomita 200 daga Bardai, babban birnin lardin Tibesti a arewa mai nisa na ƙasar Chadin, wani yanki ne da ke cike da tarin arzikin ma'adanai da ke kan iyaka da Libya, wanda yawanci al'ummar Tuwawa ke yin rayuwa a ciki. Mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya fara wata ziyarar aiki ta kwanaki 4 a India, a yayin da New Delhi ke neman yin shawarwari kan harajin Amurkan a kan kayayyakinta. Ana sa ran Vance da Firaministan India Narendra Modi za su yi nazari kan sauyin alaƙa da ke tsakanin ƙasashen biyu da batun kasuwanci da kuma na diplomasiya. India na fuskantar barazanar harajin kashi 26 cikin 100 kan kayayyakin da take fitarwa zuwa Amurka, wanda Donald Trump ya sanar ya dakatar da aiwatar da shirin na tsawon kwanaki 90 a ranar 9 ga watan Afrilun da ya gabata. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu kuma sai sharhunan bayan labarai tare da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
DW sharhunan bayan labarai.
To madalla. Aikin gidayar jama'a da gwamnatin tarayyar Najeriya ta shirya gudanarwa ya janyo cece kuce sakamakon kunshin jami'an zaɓen da ake zargin sun fito daga wani yanki na ƙasar. A jamhuriyar Nijar, sabon tsarin gamayyar ƙungiyoyin fararen hula mai ƙungiyoyi 40 ya fara shan suka bayan zargin su da kasancewa 'yan amshin shatan gwamnati. Za ku ji yadda garin Dosso na jamhuriyar Nijar ɗin ya cika kwari bayan karɓar tarin baƙi malatta biki Na naɗin sarautar Zarmakwai na 27 kuma Sultan na biyu. Su kuma hukuntan jihar Agadas da ke jamhuriyar Nijar ɗin sun buƙaci haɗin kan 'yan ƙasa don yaƙi da satar baƙi, musamman ma Turawa a yankin. Jagoran adawa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya shawarci kafa tsarin tarayya da ya ƙunshi yankunan ƙasar biyar don warware rikicin ƙasar da ya jima da rincaɓewa. Za ku ji yadda mabiya addinin Kirista a jihar Filatan Najeriya suka bi sahun mabiya addinin Kirista na duniya da ke shagulgulan bikin Ista. Ko da yake an tsaurara matakan tsaro a jihar Filatan sakamakon hare-haren 'yan bindiga na baya-bayan nan. To jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na wannan lokaci tare da ni Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Kuma za mu fara ne da tarayyar Najeriya, inda yayin da gwamnatin ƙasar ta fara shirin gudanar da sabuwar ƙidayar al'umma, cece kuce ne ya barke a cikin ƙasar inda ake tababar yiwuwar gudanar da ƙidayar cikin gaskiya da adalci, sakamakon ƙunshin jami'an da ake zargin sun fito daga wani yanki na ƙasar. Wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya aiko mana da rahoto a kai.
Ƙidayar ƙarshe a cikin tarayyar Najeriya dai ta faru ne a shekara ta 2006, kuma yunkurin mahukunta na sake ƙirga al'ummar tarayyar Najeriya a shekara ta 2016 ya kasa tsayawa da kafasa sakamakon rigingimu da suka kai zuwa mai da shi zuwa 2018, kafin kuma wata sabuwar takaddama ta tilasta ɗage shi zuwa 2022, sannan sai 2023 inda aka tara ma'aikata kusan 800,000 zama kayan aiki, amma kuma gaza kaiwa zuwa ga tabbatar da ƙidayar. Shi kan sabuwar shirin na ƙidayar dai yanzu haka yana fuskantar barazana sakamakon zargin nunin wariya cikin 'yan kwamitin tsara shi. Mambobi kusan takwas ne da gwamnatin ƙasar ta naɗa a cikin mako na jiya domin babban aikin, amma kuma ɗaukacin guda shida sun fito daga sashen kudu maso yammacin ƙasar, a inda raguwa guda biyu suka fito daga sashen na arewa. Murtala Aliyu dai na zama sakatare na ƙungiyar dattawan arewacin ƙasar, kuma ya ce tun ba a kai ko ina ba dai akwai alamun launi ga shirin.
Akwai doka da ta asasa wannan ma'aikata ta ƙidaya, da sai a bar wannan dokar ta yi aikinta. Maimakon a ce an samu gungun jama'a wai su ne masu tsari daga wajen wannan ma'aikata ta ƙidaya. Wato abin da wannan ya ƙara fitarwa da shi shine nan da shugaban ƙasa ya yi, kaga ya zo da rauni su. In ka lura duka za ka samu an kira ma'aikatu ne, ba suna aka kira ba. To amma sai nuna cewa duka ma'aikatun nan wanda suke jagorar su mutane daga wani sashe na guda ɗaya. To sa kaga shine sai kawo matsala kuma zai kawo rashin amincewa ko da an ci gaba an yi wannan ƙidaya. Daga tashin farko ma an karya mata ƙafa. Gara dai gwamnati ta sake tunani ta wannan, ba haka ba za a zo a wahala in ma ƙidayan ya yiwu a zo a ƙi amincewa da shi, ya zama cewa an yi asara.
Asara ta dukiya da lokaci ko kuma bakar siyasar gado. Yawan al'ummar dai na zama ɗaya cikin hanyoyin rabon kuɗi a tsakanin al'umma ta ƙasa. Kuma ko bayan dai sakamakon na zama ma'auni na wakilci a majalisun dokoki walau a tarayya ko kuma can cikin jihohi na ƙasar. To sai dai kuma babu alamu na wariya cikin naɗin na gwamnati a tunanin Abdulaziz Abdulaziz da ke zaman kakakin ofishi na shugaban ƙasar.
Ba wai an zaɓi mutane ba ne ba kawai daga hanya ko kuma kawai an duba fuskokinsu an ɗauke su an sa su a cikin wannan kwamiti. Duk wanda ya dubi sunayen ko jadawalin sunayen da aka saka a cikin mambobin wannan kwamiti, za a ga cewa an zaɓe su ne saboda muƙaman da suke riƙe da su, muƙamai masu muhimmanci wanda suke da alaƙa da shi wannan aiki na ƙidayar jama'a. Abin ma sha'awa ko kuma abin da ya babban lura shine ai shugaban kwamitin da sakatarensa duka ma mutanenmu ne na arewa. Shugaban kwamitin ministan kasafin kuɗi da kuma tsara ci gaban ƙasa, Sanata Atiku Abubakar Bagudu, sannan shi kuma sakataren kwamitin shine shugaban ita hukumar ƙidayar ta ƙasa, wanda shi ma mutuminmu ne na arewa. So sauran mambobin kuma an zaɓo su ne saboda aikinsu yana da alaƙa da shi wannan aiki na ƙidaya, ba wai don ko fuskokinsu ko don wani inda suka fito ba.
Dama dai an ɗauki lokaci ana kace na ce tsakanin al'umma arewacin ƙasar da kudancinta sakamakon ƙididdiga can baya da ta ɗora arewa akan kudu, amma kuma 'yan bokon na kudu ke faɗin an kai ga haɗawa da awaki da jakunan na arewa wajen kaiwa ga sakamako da gwamnatin ƙasar ta fita a shekara ta 2006. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
A jamhuriyar Nijar wani sabon tsari aka kaddamar na gamayyar ƙungiyoyin fararen hula mai kungiyoyi kimanin 40 waɗanda za su haɗa gwiwa don gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa, inda suka yi wa tsarin lakabin aiki don gina ƙasa. To sai dai kuma wasu na ganin wani salo ne na kasancewa 'yan amshin shatan gwamnati. Wakilin mu a Yamai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun dai da aka yi juyin mulki na ran 26 ga watan Yulin 2023, akasarin ƙungiyoyin fararen hula na ƙasar ta Nijar suka kasance masu goyon bayan sabon hukumomin ƙasar, musamman ma a kokowar da aka yi ta ganin sojojin ƙasashen waje sun bar ƙasar ta Nijar. Sai dai sannu a hankali, tafiya na tafiya, wasu da suka bayar da kansu ga wannan kokowa da suke kira zancen ƙasa labusani Sun soma gunaguni da nuna turjiya a wasu fannoni ta sabili da kilan ba su samu yadda suke tsammanin samu ba, ko kuma a ganin su sojojin ba su bi hanyar da su suke so ba. Bayan haka ne kuma sai gashi an kafa wata sabuwar gamayya da aka kira da sunan Aiki don Gina Ƙasa. Ibrahim Namaiwa ɗaya ne daga cikin jagororin wannan sabuwar gamayya.
To yau mun waye gari mun gano da cewa an shigo cikin lokaci ga dangadan na harkar aiki. Mun gani cewa to ya kamata mu ma ƙungiyoyin farar hula mu ƙara tsara kanmu. In son samu ne mu yi tsintsiya maɗar minki ɗaya, a yi aiki tukuru, a kawo mu mutane sauƙi cikin gane mai tahiyar da abubuwan da ake ciki, kuma da sai a tai tare.
Wannan gamayya dai da ta hada da kungiyoyi kimanin 40 na fararen hula ta ce kofofinta dai a buɗe suke ga dukkanin ƙungiyoyin fararen hula da ke son aiki don gina ƙasar ta Nijar ba tare da wani cece kuce ko kuma ɓarnar lokaci ba. Hajiya Jamila Abdu Ali na ɗaya daga cikin jagororin sabuwar gamayyar.
Yanzu aiki ne za mu sa gaba, aikin gina ƙasa shine muka ce mu gangamu, duk abin da zai taba ƙasar mu mu yi shi tare, duk abin da zai gina ƙasar mu mu yi shi tare. Shine muharin haɗa ƙungiyoyi farar hula wanda za mu zo mu yi aiki, tunda yanzu mun ce lokacin aiki ne.
Yanzu kamar wannan gungu da kuka yi, kuna iya ku ja hankalin gwamnati idan kuka ga ya saki hanya, tunda wani zai ga cewa a kaman kawai kun ba hanya guda ne kawai, kaman an zama amshin shata.
Bai yiwa a refondation a ce duk abin da kai daidai ne. Akwai lokacin da za ka yi na ƙwarai, akwai lokacin da za ka yi lala. Kenan in kana tare da mutum, duk wanda bai gaya maka gaskiya ba masoyinka ba ne.
Cikin wannan tsari na sabuwar tafiya ta ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar ta Nijar, akwai ƙungiyoyin da su kuma ba sa cikin wannan gungu, amma kuma suka ce suna biyar lamarin sau da kafa domin ganin cikakken burin da wannan gungu ya sawa gaba, muddin dai bai saba wa aikin ƙungiyoyin kare hakkin jama'a ba. Alhaji Baba Elmakiya shine shugaban ƙungiyar Sedel Bar DH Nijar. Ya ce idan dai burin shine na haɗin kan 'yan ƙasar Nijar, to za su yi maraba da tsarin.
Abin da ba mu so shine wariyar nan da san kai, kyama da wani kabilanci. Mu ba ma fatan wannan. Tun da dai yau an roshe partituka, ba zancen parti, magana ce ta al'umma. Haka dai da sun kai an ba al'umma dama ta tsara kanta a yi demokaradiyya tamu ta Afirka, ta Nijar, ba 'yar wace da tura sun kamun ba.
Abin jira gani dai shine tasirin da wannan sabuwar gamayya ta ƙungiyoyin fararen hula za ta yi, idan aka yi la'akari da yadda a kulle yaumin ƙungiyoyin ke kulla irin wannan gamayya, amma daga bisani ana samun baraka ta dalilin zargi na rashin aiwatar da gaskiya ko kuma sanya haske a cikin lamarin. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To har yanzu muna jamhuriyar Nijar ɗin, inda garin Dosso ya cika kwari bayan karɓar tarin baƙi mahalarta bikin naɗin sarautar Zarmakwai na 27 kuma Sultan na biyu. Kamar yadda wakilar Ramatu Isa Wanke da ta shaida yadda bikin ya gudana ta aiko mana.
Mai martaba Sarkin Argungu shine yake kawo kayan naɗin sarki, kuma ya yi wa tashar DW ƙarin bayani da cewa.
Yanzu kusan tun daga shekara ta 1902 ko 1903 har tahowa yanzu ya da shekara 100, duk lokacin da za a naɗa Zarmakwai, Sarkin Kabin Argungu zai zo gaban shi a naɗa Zarmakwai, kuma shi zai zo da kayan naɗin sarauta.
Daga nasa ɓangare, Zarmakwai Ghana, mai martaba Musa Yayi ya yi fatan ganin
Tarihi kana ji yau gashi ka zo kana gani. Muna fatan dai Allah sa wannan abun ya zama haɗin kai ne da musulmai duka ba duk duniya baki ɗaya.
Sarakuna na Nijar kama daga Dogon Dutse zuwa da Magaram da dai sauransu sun yi wa sabon sultan da Dosa fatan alkhairi.
Ni ne Sultan Abubakar Umar Sanda na Zandar da Magaram. To abu ne wanda yake yana cikin tarihi. Muna kuma fatan dukan al'umma ƙasar Doso su kama mushi, su ci gaba da tafiya cikin lumana, kuma su yi yadda za su yi su kamawa ƙasa don a samu ci gaba.
Ni ne Ahmadu Sabo, sarkin Arewan Dogon Dutse a cikin jihar Dosso. Buki yana shawa kuma muna fatan wada kowa ya zo lahiya. Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya, kuma Allah sa buki ya ƙare lahiya. Muna mishi fatan alheri.
Murna bai tsaya ga sarakuna kaɗai ba, al'umma na ciki da na wajen Doso ma sun bayyana wa tashar DW yadda suke ji da wannan ranar.
Sunana Mustapha Kadi. Yau an gayyace mu a wankan sarauta Doso. Sultan kin Doso shi muka zo mu yi barka, mu tanya shi murna domin babban rana ce a yau jihar Dosso gaba ɗaya, sai in ce ma a Nijar gaba ɗaya.
Lalle ba mu taɓa ganin irin wanga wada yau jama'a sun ka taru ga ko ina da ko ina na mutane sun taru nan wurin ga. Alhamdulillah, sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Ahmadu Sunna Saidu an haife shi ne a ranar 28 ga watan Ogista shekara ta 1055 a garin Dosso. Yana da aure da kuma 'ya'ya huɗu. Masanin tattalin arziki ne.
Kuma jami'in diflomasiya. A lokacin jawabin nasa, Sultan Ahmadu Sunna Saidu ya miƙa godiyarsa zuwa ga al'umma.
Muna musu godiya, Ubangijin Allah ya biya shi su. Duk bakin da sun ka zo nan, Allah ya kawo su lahiya, muna fata Allah ya maida su gida lahiya.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramat Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
A dai jamhuriyar Nijar ɗin, mahukuntan jihar Agadez sun buƙaci haɗin kan 'yan ƙasa. Hukumomin yankin sun kira taron ƙungiyoyin mata da matasa da shugabannin addinai, har ma da ƙungiyoyin direbobi domin yi wa tufkar hanci. Wakiliyar Mutala Ahmadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron da ke zama irin shi na farko tun hawan sojoji karagal mulki don ba da dama ga al'umma da su ba da haɗin kansu ga hukumomin tsaron yankin. Akulusi da Akulu, memba ne a kwamitin zaman lafiya na jiha da ya tsara wannan taron, ga abin da yake cewa.
Kun san wannan kwamiti tun da aka kafa shi bai taba zaman taro iri wanda ya yi a wannan gami. Don kyau da muka gani matsaloli waɗanda suka faru, sai muka yi wagga reunion. Wagga reunion muka yi ta don su kawo nasu gudunmawa, su kama ma FDS a yi saye gaba ɗaya, a yi ma wannan problem na enlèvement mutane a mishi magani.
Taron da ya ba da dama ga al'umma da su ba da ra'ayoyinsu da suke ganin zai iya taimakawa jami'an tsaro don gudanar da aikin su na kyautata tsaro, duba da yadda wannan sabon al'amarin ya kunno kai. Abdulrahman Alhaji Abdu, matsayin shi na matashi, cewa ya yi.
Abin da muka shira ga wanga taro, raman mutane su hada kansu, ƙungiyoyin farar fulla, kungiyoyi na surtout tricycle, wannan moto taxi, tunda yau gaskiya suna cikin babban sandika wanda yana iya kawo nashi ƙoƙari, tunda yawanci duka matasa ne, su suke ganin shiga da fita ta baki da rayuwa ta cikin gari. Ya kamata duk wani abu da ba mu yarda da shi ba a bisa wannan tahiya ko bisa zamantakewa da muke ko ayyukanmu na yau da kullum, duk abin da ba mu yarda da shi ba ya kamata mu gaya mu hukumomi.
Daga nasu ɓangare, ƙungiyoyin mata, a ta bakin Gaisha ta Almustafa, shugabar mata a ƙungiyar tabbatar da zaman lafiya a Agadas mai suna Tagalam Nalher, cewa ta yi.
Yau in wani abu ya faru, mace ake burwa, namiji yana iya ta yayi bulaguro. Kenan duk abin da ya faru mu zai isko a cikin gida. Kenan yau wanga abu, alhamdulillahi, mun gode ma Allah, amma abin da muke so mutane su tashi, mu mata mu tashi mu kama ma gwamnatin mu.
Gwamnan jihar Agadez, General de Brigade Ibra Bulama Isa, da ya jagoranci babban taron, ga abin da yake cewa.
Nous ne sommes pas restés les bras croisés. Face à ces différentes formes de menaces,
Ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen daƙile matsalolin tsaron da suka kunno kai. Tun shekarar 2023 suka soma magance matsalolin tsaro, inda na ƙarshe a kwanan ga sun sanya hannu ga wasu manyan 'yan bindiga masu tada hankalin al'umma a iyakokin shigowa Agadez da ma masu safarar miyagun ƙwayoyi. Za a iya cewa nan da wani lokaci wannan zai zama tarihi, domin duk wasu manyan 'yan bindigan da ke hana kwana suna a hannu ta sanadiyar jan ƙoƙarin jami'an tsaro.
cela est dû à tous les efforts qui sont faits par les forces de défense et de sécurité.
Mahalarta taron a ƙarshe sun fitar da takarda, inda daga cikin batutuwan da taron ya tsaida a rubuce akwai batun kawo ƙarshen matsala ta rashin tsaro da ya soma addabar Agadez. Tila Amadu, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
To a nan kuma jagoran fitacciyar babbar jam'iyyar adawa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Moise Katumbi ya shawarci mahukuntan ƙasar su yi amfani da tsarin tarayya da ya ƙunshi yankunan ƙasar biyar domin samun daidaituwar al'amura da suka jima da rincaɓewa. To sai da wasu 'yan siyasa da ma gwamnatin sun nuna adawa da shirin. Abdurrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
A cewar jam'iyyar 'yan adawar ta Moise Katumbi, wannan tsari zai ba waɗannan yankuna guda biyar na Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo damar cin gashin kansu wajen sarrafa albarkatun ƙasa da kuma samar da manufofin da suka dace ta fuskar tattalin arziki da zamantakewa da dai sauransu. Ƙasar ta Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta mallaki tarin arziki na ma'adanai da man fetur waɗanda ke jibge a ƙarƙashin ƙasar. Kuma ta bin wannan tsari na hanyar tarayya ana ganin zai kawo ƙarshen irin gardamar da ake ta yi a ƙasar tsakanin 'yan tawaye da gwamnatin. Wannan sanarwa da jam'iyyar ta bayyana ta kafafen yada labarai na zuwa ne a 'yan watanni bayan sanarwar da shugaban ƙasar Felix Antoine Tshisekedi ya yi game da yiwuwar sake fasalin kundin tsarin mulkin na yanzu, wanda ƙuri'ar raba gardama ta amince da shi a ranakun 18 da 19 ga watan Disamba na shekara ta 2005.
Sannan kuma shugaba Joseph Kabila ya ƙara tabbatar da shi a ranar 18 ga watan Fabrairu na shekara ta 2006. Tun can da farko dai 'yan adawar ba su amince ba da yau kundin tsarin mulkin na Congo kwaskwarima, wanda suke zargin cewar ga bisa ga dukkan alamu wani.